يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan safiya ta Alhamis ko? Alhamis, 6 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya, daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A darasinmu na jiya wanda muke gudanarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma ga iyaye mata, mun tike da ƙarshen aya ta 62 cikin wannan sura mai albarka, wato Suratu Maryam. Fadin Allah madaukakin sarki: la yasma'una fiha lagwan illa salama. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 63, faɗin Allah madaukakin sarki: tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Kuma wannan shine darasinmu na shida a wannan shekara. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Ubangiji ya ce tilkal jannatu, waccan aljannar, allati nurithu min ibadina, ita ce wacce muke gadar da ita ga bayinmu, ma'ana muke ba su ita a matsayin masauki. Suwaye bayi? Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, su ne bayin da Allah Maɗaukakin sarki yake gadar musu da aljanna, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Har izuwa dai أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Daka ita aljannar ita ce dai wacce ambatanta ya gabata, jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaibi innahu kana wa'duhu ma'tiya. Su kuma bayin su ne waɗanda suka cika waɗancan sifofi da Allah ya faɗa, alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, har zuwa ƙarshe. Da haka ulaika humul warisuna alladhina yarisuna al-firdaus. Ubangiji ka samu a cikin su da rahamaka.
Amin.
Ubangiji ya ce man kana taqiyan, duk wanda ya kasance mai tsoron Allah cikin bayi, to wannan aljanna ta sace shi za a gadarwa. A nan an ce takawa a dunkule, can kuma sai aka fayyace me ake nufi. Shine kula da sallah, nisantar yasasshen zance, riƙon amana, tsare farji da makamantan haka. Da haka ita aljanna gida ne na masu aiki. An gane ko? Idan mutum ya yi abin da Allah ya ce, ya guji abin da Allah ya hana bisa ga ikhlasi, to ana sa ran in Allah ya da Allah zai bashi aljanna. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya, jazaohum inda rabbihim jannatu adn tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, radiyallahu anhum wa radu an, dhalika liman khashiya rabbah. Sai Allah ya ce:
وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا.
Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li Jibril. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya ce da mala'ika Jibrilu: Ma yamna'uka an tazurana akthar mimma tazuruna? Me yasa ba za ka rinka kawo mana ziyara sama da yadda kake zuwan mana ba? Ma'ana annabi yana shauƙin ganin mala'ika Jibrilu. Wani lokaci mala'ika Jibrilu ya ɗauke ƙafa, ya yi kwana 2 bai zo ba. To shine da ya zo sai annabi ya ce masa, ina ma dai za ka ƙara mana lokaci da kake ziyartar mu a cikinsa, ma'ana kake ziyartar mu sama da yadda kake ziyartar mu a da. Ƙala Abdullahi ɗan Abbas ya ce fa nazalat, sai wannan aya ta sauka dan bayar da amsa ga annabi. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka. Ma'ana Jibrilu ba ra'ayin kansa ba ne ko raɗin kansa yake kawo shi wajen annabi, sai da umarnin Allah. Domin su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Da haka idan ba Allah ne ya ce yayi ba, ba zai ba, ko da yana so kuwa. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dhalika wa ma kana rabbuka nasiya. Imam al-Aufi a wata ruwayar dai daga Abdullahi dan Abbas ya ce ihtabasa Jibrilu ar Rasulillah. Wata rana Jibrilu ya ɗauke wa annabi kafa kwana 2 bai zo masa ba. Fawajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min dhalik, sai annabi ya ji ba daɗi da hakan, wa hazin, har yayi bakin ciki. Fa atahu Jibrilu, daga baya sai Jibrilun ya zo, wa qala, sannan sai ya ce da shi, ya Muhammad, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbi. Ya Muhammad, mu fa ba ma yin sauka dan gaban kanmu sai da umarnin Ubangiji. Lahu ma baina aidina, duk abin da ke gaba gare mu na Allah ne. Ibn Kasir ya ce kila malamai sun ce almaradu ma baina aidina amrud duniya, abin da ake nufi da ma baina aidina, abin da ke gaba gare mu shine al'amarin duniya. Ma'ana al'amarin duniya duk ba abin da ke faruwa ko ya gudana a cikin ta sai da izinin Allah. Wa ma khalfana, haka nan abin da ke baya gare mu shi ma lahu na Allah ne. To shi ma me ake nufi da abin da ke baya gare mu shine amrul akhirah, al'amarin lahira. Ma'ana Allah shi ke gudanar da duniya kuma shi ke gudanar da lahira. Sai abin da ya so ne yake faruwa a wannan duniya, haka sai abin da yake so ne zai faru a lahira. Wa ma baina zalik, haka abin da ke tsakankanin haka. To abin da ake nufi da abin da ke tsakankanin haka, ana nufin mai tsakankanin al'amarin duniya da tsakankanin al'amarin lahira. Shine Ibn Kasir ya ce ma bainan nafkhataini, shine abin da zai faru tsakanin busa ta farko ta mutuwa da busa ta biyu ta tashin alkiyama. Domin za a yi busa guda biyu a ƙarshen wannan rayuwa, a ƙarshen duniya. Busa ta farko ita ce busar da duk masu rai za su mutu. Busa ta biyu kuma ita ce wacce in an yi duk masu rai za su tashi. Shine Allah ya faɗa a cikin suratul Zumar, wa nufikha fis suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Kuma manzo Allah ya ce tsakanin busa ta farko da busa ta biyu nan shekara 40 ne. To wannan shekara 40 din da mutane duk duniya kowa da kowa zai warayi a cikin kabari a kwance a mace, Allah ne yake gudanar da wannan lokaci, sai abin da yake so ne zai faru a cikin wannan lokaci. Ibn Kasir ya ce hadha qawlu Abil Aliya wa Ikrima wa Mujahid wa Sa'id bin Jubair. Wannan shine maganar Abul Aliya Ar-Riyahi da Ikrima maula ibn Abbas da Mujahid dan Jabar da Sa'id dan Jubair, wa Qatada fi riwayatin anhuma, da Qatada a wata riwaya daga gare shi, shi Qatada da kuma Sa'id dan Jubair. Wakila a wani kaulin an ce ma baina aidina, abin da ke gaba gare mu, abin da ake nufi da shi ma yastaqbilu min amri al-akhirah, abin da yake tunkaro mu mu mutanen duniya na daga al'amuran lahira, kamar ashratu sa'a kenan. Wa ma khalfana, abin da ake nufi kuma da abin da yake bayan mu, ai ma madaminan duniya, abin da ya shuɗe na duniya. Wa ma baina zalika, abin da ake nufi da abin da ke tsakanin haka, ai ma baina duniya wal akhirah. Ubangiji ya ce wa ma kana rabbuka nasiyan, da dai Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Ma'ana Allah baya mantuwa. Mantuwa mustahili ce a cikin haƙƙin Allah. Annabawa sukan yi mantuwa, dukkan ƴan adam sukan yi mantuwa, amma Allah shi baya mantuwa. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Ubangiji baya mantuwa, shine wa ma kana rabbuka nasiya. Amma annabawa sukan iya mantawa. Ubangiji ya ce da annabi wa dhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada.
A wata ayar ya ce wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. A wata ayar ya ce sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu madhkurni 'inda rabbik fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabisa fi as-sijni bid'a sinin. To da ka dai mantuwa ba mustahili bace cikin haƙƙin annabawa. Annabawa sukan yi mantuwa, mutane sukan yi mantuwa, amma shi Allah kan baya mantuwa. Waɗansu malaman ma sun ce daga kalmar annisiyanu ɗin ne aka samo sunan mutum na al'insanu. Summiya al'insanu insanan likasratin nisyan. An gane ko? Wasu malaman suka ce kalmar al'insan ko kalmar annisiyanu, mantuwa, na daga cikin ɗabi'un Annabi Adamu wanda daga gare shi ne ‘ya'yansa suka yi gado. Domin manzo Allah ya ce nasiya Adamu fa nasiya zurriyatuhu. Adamu ne ya fara mantuwa, sai ‘ya'yansa suka gaji mantuwa daga gare shi. Kamar yadda Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. To da ka dai Ubangiji baya mantuwa, amma sauran bayi suka yi mantuwa. Qala Mujahid, Mujahid dan Jabar ya ce ma'anahu, abin da ayat take nufi nawa ma kana rabbuka nasiya, ai ma nasiyaka rabbuka, Ubangijinka bai manta da kai ba. Dan haka da bai turo maka Jibrilu ba, wata hikima ce tasa, amma ba mantuwa bace ba. Ubangiji ya ce rabbus samawati wal ardi. Na'am.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Rabbus samawati, Ubangijinka shine dai ubangijin sammai, wal ardi, da ƙasa, wa ma bainahuma, kuma shine ubangijin abin da ke tsakanin sama ɗin da ƙasa. Ai khaliqu zalika, shine mahaliccin su, wa mudabbiruhu, kuma shike gudanar da su, wal hakimu fihi, kuma shike zartar da hukuncin sa a cikin su, wal mutasarrifu alladhi la mu'aqqiba li hukmihi, kuma shike jujjuya al'amura wanda babu wanda ya isa ya bibiyi abin da ya aikata. Fa'budhu, ka bauta masa, wastabir li'ibadatihi, kuma kai haƙuri wajen bauta masa din. Ma'ana bautar Allah ba ta yiwa sai da haƙuri. Shi yasa idan Allah madaukakin sarki ya ce kayi kaza, sai ya ce to kuma ka jure, kayi haƙuri. Wasbir li hukmi rabbika wala tuti' minhum athiman aw kafura wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli. Umarta annabi da yin haƙuri, domin da'a ga Allah ba ta yiwa sai da haƙuri, sai da juriya. Dan ita zuciya ba ta son yi na yi bari na bari. Ita aljanna abubuwan da suke sa bawa ya same ta zuciya ba ta so, to amma sai an jure, an dage, an yi, sai a samu riba, sai kuma a samu tsira. Kamar shan magani ne a wajen mara lafiya. Mara lafiya baya son shan magani, to amma kuma shan magani shine zaman lafiya. A cikinsa tsirai yake, a cikinsa za a samu lafiya. To haka ayyukan da'a, zuciya ba ta so, amma an daure an yi, to kuma za a samu tsira, za a samu babban rabo. Su kuma ayyukan sako zuciya tana son su, to in aka ce za a biya wa zuciya a ta yin su, to kuma za a yi da na sani. Da haka dole ne mutum sai ya yi haƙuri akan bin Allah, kuma sai ya yi haƙuri akan gujewa saɓon Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa malamai suka ce haƙuri iri uku ne. Akwai as-sabru ala ta'atillah, akwai as-sabru an ma'siyatillah, sannan akwai as-sabru ala al-aqdaril mu'lima. Kayi haƙuri akan bin Allah, kayi haƙuri gaburan saɓawa Allah, sannan kayi haƙuri akan abin da zai iya samun ka na ƙaddara mara daɗi wanda Allah ya hukunta ba makawa. An gane ko? To sannan kalmar as-sabru, malamai suka ce an ciro ta ne daga as-sibru. As-sibru shine maɗaci ko guna, abin da yafi maɗaci ɗaci. Shi yasa Bahaushe ma ke cewa duk wanda aka ce yayi haƙuri to an san an ɓata masa. Bahaushe ya ce haƙuri ɗaci gare shi, haka ne. Larabawa suka ce as-subru kasibri murrun fi mazaqatihi lakin awaqibuhu ahla min al-asali. Shi haƙuri kamar guna ne, ɗanɗanansa ba daɗi, amma ƙarshensa kuma ya fi zuma zaƙi. Fa innaka lan tabluga al-majda hatta tal'aqa as-sabira. Ba za ka taɓa samun ɗaukaka ba sai ka ɗanɗani maɗaci kuma ka jure, ma'ana dai sai ka yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala.
Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Manzo Allah kuma ya ce wa alam anna an-nasra ma'a as-sabr. Lalle ka sani nasara ba ta zuwa sai fa an yi haƙuri. Da ka fa'budu, ka bauta wa Allah, wastabir, kuma ka yi haƙuri, li ibadatihi, a wajen bautarsa. Kana ji kana gani wani abun baka so Allah zai ce ayi, dole ka yi. Kana ji kana gani bacci yana maka daɗi, asuba ya mune maka albishir da ɗa mai suna ya haya ka, mana shi bai da takwara. To Allah Maɗaukakin sarki duk wani suna nasa babu mai irinsa ta fuskar ma'ana. Ko da a lafazin zaka ji ɗaya ne, to amma a ma'anar kowa nasa daban. Idan aka ce Allah rayayye ne, kai ma rayayye ne, to rayuwarka ba irin ta Allah ba ce. In aka ce Allah mai ƙarfi ne, kai ma mai ƙarfi ne, to ƙarfinka ba irin nasa ba ne. In aka ce Allah mai iko ne, kai ma ɗan adam kana da naka ikon, to ikonka ba irin nasa ba ne. In aka ce Allah Maɗaukakin sarki mamallaki ne. Ayar Ikrima ya ce daga Abdullahi ɗan Abbas, laisa ahadun yusamma rahmanu ghayruhu tabaraka wa ta'ala wa taqaddasa ismuhu. Ba wani wanda ake kira da suna ar-rahmanu sai Allah. Sunayen
جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Sai dai masu imani, ashe kenan kaga banda mu'minai. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Nan shi ma kafiri yake nufi, saboda me? A gaba an ce illal musallin, sai masu sallah. Kuma ko a cikin kafiran me musun tashin alkiyama. Shi yasa wata aya cikin suratu Yasin Ubangiji ya ce wa in ta'jab fa ajabun qawluhum. A cikin suratu Yasin ta ya ce awalam yara al insanu anna khalaqnahu min qablu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza, kamar yadda ya ce innahu huwa yubdi'u wa yu'idu, innahu yabda'u al-khalqa wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah shi yake fara halitta kuma shi zai dawo da ita, bal ma dawowar ta fi sauƙi a gare shi subhanahu wata'ala, ba dan farawar ta yi masa wahala ba. Wannan magana ƙwarai abun mamaki ne. Suwa ana nufin su matattu, mutanensu da aljanunsu, washayatina da shaidanu, thumma lanuhdirannahum, sannan sai mun halarto da su, mun tattaro su, haula jahannama, gefen wutar jahannama, jathiyan, mafi kangara. To a ka'ida duk inda ka ji an ce mafi kangara, sai da aka fara samun kangararre sannan mafi kangara, domin wannan shine zahirin af'alut tafdili. Amma waɗansu malaman suka ce a nan laisa, Allah ya ce mun fi kowa sanin wa ya fi dacewa ya shiga wutar jahannama, da haka za mu tsuntsunto wanda suka fi dacewa, sannan mu ingiza su mu shigar da su, waɗanda kuma ba su dace da shigar ta ba, da jin kanmu da rahamanmu kuma sai mu tseratar da su. Al-Imam Ibn Kasir ya ce yastadillu ta'ala bil bada'ati ala al-i'adati. A waɗannan ayoyi da muka karanta, Allah ya kafa hujja da shi ya faru bayi, dan haka wannan ya nuna cewa shi ke da ikon ya dawo da su, kamar yadda mun karanta ayoyi da yawa da suka bayani akan haka. Sai ya ce wa fi sahihi, hadisi ya zo cikin Sahihi al-Bukhari ingantacce, yaqulu Allah ta'ala ay yu'dhiyani, kuma bai dace ba a ce ya rinka cutar da ni. Sai Ubangiji ya ce amma takdhibuhu iyaya, ƙaryata nan da yake yi kuwa shine fa qawluhu, faɗin sa, lan yu'idani kama bada'ani, Allah ba zai iya dawo da ni ba yadda ya fare ni. To duk wanda ya faɗi haka ya ƙaryata Allah subhanahu wata'ala. Sai Ubangiji ya ce wa laysa awwalul khalqi bi ahwana alayya min akhirih, yau farkon halitta ma bai mun wahala ba ballantana ƙarshen ta, ma'ana fara halitta ma bai gagare ni ba ballantana dawo da ita. Wa amma azahu iyaya, amma cutar da ni da ɗan adam yake yi, in ji Allah, fa qawluhu, shine faɗin sa da yake cewa inna li waladan, wai ni ina da ɗa, wa ana al-ahadu samadu, ni kwa ni ne ɗaya ɗaya mawadaci wanda bai da buƙatar komai, bai da buƙatar kowa, amma kowa yana ya ce fa rabbika lanashurannahum washayatin. Ibn Kasir ya ce aqsama ar-rabb tabaraka wa ta'ala bi nafsihi al-karima annahu la budda an yahshurahum jami'an wa shayatinahum alladhina kanu ya'buduna min dunillah.
Ubangiji ya rantse da zatin sa mai buwaya cewa zai tashi mutane baki ɗaya, ba ma su kaɗai ba, har da shaiɗanunsu da suke yi wa bauta koma bayan Allah. Qala al-Awfi an Ibn Abbas, Imam al-Awfi ya faɗa daga Abdullahi dan Abbas, da Allah ya ce thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jisiyan, ya ce jisiyan ay qu'udan, za mu halarto da su gefen wutar jahannama a durƙushe. Sai ce daidai da faɗin Allah wa tara kulla ummatin jasiya, a ranar ne zaka ga kowace al'umma ta durƙusa ƙasa. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma za a rinka kiranta zuwa ga kenan. Kaga lafazin jisiyan a larabci yakan zo da ma'anar durƙuso, yakan zo da ma'anar tsayuwa. Wa qawluhu, haka da Allah yake thumma lananzi'anna min kulli shi'a, kalmar shi'a nan ya ce ai kullu umma, kowace al'umma. Lafazin shi'a larabci yana zuwa da ma'anar jama'a, to a nan da wannan ma'anar ya zo, an gane ko? Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'an, shiya'an bi ma'ana jama'atan jama'atan, lasta minhum fi shay, innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Imam Mujahid ya ce ay a waje guda, hatta idza takamalat al-iddatu, sai adadin su ya cika, atahum jami'an, sai Allah madaukakin sarki kuma ya musu magana ta bai ɗaya, ko ya sa a yi musu abu na bai ɗaya. Thumma bada'a bil akbari fal akbari jurman, amma za a fara ne da wanda suka fi girman zunubi, sai masu biye musu, sai masu biye musu, har a zo kan kanana. Sai ya ce wa huwa qawluhu thumma lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Wannan shine abin da wannan ayat take nufi. Sai ya ce kamar faɗin Allah ne cikin suratul Araf, hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. Sai Allah ya ce wa in minkum.
وإن منكم إلا واردها.
Wajada alaihi ummatan minan nasi yasquna, sai tarar da wasu mutane suna shayar da ruwa ko suna ɗiban ruwa. Da aka warada bi ma'ana da kala. Waɗansu malaman suka ce a warada bi ma'ana ya zo gaba bai shiga ba, domin suka ce ruwa ai ba shigarsa ake yi ba, tsayawa a gefensa ake. Annabi Musa ba cikin ruwan Madiyana ya shiga ba, gefen ruwan ya je, sai ya tarar da mutane suna ɗiban ruwa. To idan mutum zai ɗebi ruwa, gefe yake tsayawa ko tsakiya? Waɗansu malaman suka ce tsakiya, waɗansu malaman suka ce shiga ake yi. To ala ayyati hal, shi lafazin warada a larabci yakan zo da ma'anar abara, yakan zo kuma da ma'anar dakala. Abara ya ƙetara ta sama bai shiga ba kenan, amma dakala kuma ya kutsa ya shiga kenan. To Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya shiga ko sai ya ƙetara ta samanta. An gane ko? To sai malamai suka ce yadda abin zai fito fili shine akwai mutanen da za su shiga cikin wutar jahannama, akwai kuma mutanen da su ba shiga za su yi ba, ta sama za su ƙetara. Amma dai dole ne sai an yi ɗayan nan. Ko aljanna za ka shiga, dole sai ka wuce ta saman wutar jahannama, domin ita aljannar wutar jahannama ake fara tarawa kafin a kai gare ta. Kuma gadar da ake hawa a tafi aljanna, siraɗi kenan, akan wutar jahannama aka ɗora ta. Shine Ibnu Taymiyya yake faɗa a cikin Lamiya, sai yake wa kadha siratu yumaddu fawqa jahannamin fa musallamun najin wa akharu muhmal. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a sun yadda da cewa akwai sirati kuma za a haushi kafin a shiga aljanna, shi kuma akan wutar jahannama yake. Fa musallamun najin, musulmin ƙwarai in ya hau zai ƙetare lafiya, Allah ka sa mu ciki da rahamaka. Wa akharu, shi fa ɗayan, ma'ana kafiri kenan, muhmalu, sai ya faɗo ciki. To da haka shi yasa malamai suka ce su kafirai su ne za su shiga, su kuma muminai su ne za su ƙetare. To kowa nasa dai wurudi ne, sai dai wurudul kafiri daban, wurudul mu'mini daban. Shine Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin ayat suratul Anbiya: innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ku da duk abin da kuke bautawa, yana nufin kafirai, min dunillahi, ko ba bayan Allah, hasabu jahannama, wuta, makamashin wutar jahannama za a yi da ku, antum laha waridun, sai kun shiga, ai antum laha dakhilun. Sai ce law kana haula'i alihatan ma waraduha, inda a ce gumakan da kuke bautawa da gaske allolin gaske ne, ai da ba za su shiga ba. Wa hum fiha wa kullum fiha khalidun, amma da ku da su duka sai kun dawama a ciki.
Amma mu'mine fa sai ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashhad anfusuhum khalidun la yahzunuhum al-faza'ul akbar. Suka innal ladina sabaqat lahum minnal husna, wanda muka riga muka yi musu mafi kyawun alkawari shine na aljanna. Muka ce za mu ba su alhusna mafi kyau. Alhusna ita ce aljanna. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, ga wanda suka yi aiki na ƙwarai za mu ba su mafi kyawun sakamako, ita ce aljanna, wa ziyada kuma mai musu ƙari. To waɗanda wannan alƙawarin namu ya gaskata a kansu sakamakon imaninsu da aiki na gari, ulaika anha mubaduna, su ka nesa suke da wutar jahannama, ma'ana su ba za su shige ta ba, sai dai su ƙetara ta ta sama. La yasma'una hasisaha, Ubangiji ya ce daidai da tartsatsinta ba za su ji ba. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khaliduna, su kuma suna dawwama cikin abin da zukatansu ke sha'awa na ni'ima, shine aljanna. Allah ka samu ciki da rahamarka.
Amin.
To kaga Ubangiji ya ce su muminai ba za su ji tartsatsinta ba, to ai da sun shiga za su ji tartsatsinta. Ashe kenan suna nesa da ita. Nesan nan shine saman siraɗi, ta inda daga can ne za su ƙetara, ba wai shiga za su yi ba.
Ba da lada.
Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala dai ya tabbatar da kowa wurudi, sai dai kowa da irin wurudinsa. Wurudin mumini daban, wurudin kafiri daban. Ubangiji ya ce kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan batu rantsuwa ce a bar cikawa da Ubangijinka yayi, ma'ana ya rantse sai kuma ya cika. Daidai da kana wa kana wa'aduhu maf'ula, kana wa'aduhu ma'atiya, ma'ana dai alƙawarin Allah ne kuma babu makawa abin sai ya faru. Ibn Kasir ya ce rawa Ibn Jarir an Abdullahi, Shaykhul Mufassirin Abu Ja'far Ibn Jarir al-Tabari ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud. Qauluhu, da faɗin Allah, da dangane da faɗin Allah madaukakin sarki, wa in minkum illa waridu, wa iska za su wuce da sauri kamar yadda iska take kada da sauri. Wa thalitha, jama'a ta uku kuma, ka ajwadil khayli, kamar ingarman doki, haka za su wuce. Wa rabi'a, jama'a ta huɗu, ka ajwadil baha'imi, kamar ingarman tumakai, ma'ana lafiyayyar tunkiya ko rago ko akuya idan suna gudu, to irin wannan gudun ne mutanen da za su wuce ta kan siraɗi a mataki na huɗu za su yi. Thumma yamuruna, sannan daga baya mutane kowa ya zo ya wuce. Wal mala'ikatu yaquluna, mala'iku ko suna cewa Allahumma sallim sallim, ya Allah ka tseratar da bayi na ƙwarai, ya Allah ka tseratar da bayi na ƙwarai. Ibn Kasir ya ce wali hadha shawahid fi sahihayn wa ghayri ma min riwayat Anas wa Abi Sa'id wa Abi Huraira wa Jabir wa ghayrihim min as-sahabati radiyallahu anhu. Wannan hadisi wanda Ibn Jarir Tabari ya kawo shi a cikin littafin sa na tafsiri yana da shaidu da yawa cikin Bukhari da Muslim, daga ruwayar Anas da ruwayar Abu Sa'id da ruwayar Abu Huraira da ruwayar Jabir da ma wasu daga cikin sahabbai. Sannan ya sake cewa wa rawa Ahmad, Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi an Ummi Mubashshir, daga wata mata da ake kira da Ummu Mubashshir. Ummu Mubashshir imra'atu Zaid ibn Haritha, matar Zaid dan Haritha tace ina maka banda masu takawa. Ibn Kasir ya ce wa fi sahihaini, hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, min hadisi Zuhri an Sa'id an Abi Huraira, hadisin Zuhri daga Sa'id daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce qala rasul na mai imani ga sakayyar da Allah zai maka. Duk mutumin da 'ya'yansa guda uku suka mutu suna ƙanana ba su balaga ba, to yayi haƙuri, wannan mutumin tamassuhun naru, ba zai yi wuta ta ci jikinsa ba, illa ta hillatul qasmi, sai dai kawai wannan rantsuwar da Allah ya yi ta cewa za a wuce, shi tsakaninsa da wuta kawai sai dai wucewa. Tana da cin rai, ta fi mutuwar babba shiga zuciya. Wa qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, Abdurrahman dan Zaid dan Aslam ya ce da Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, qala wurudul muslimina almururu alal jisri baina zaharaniha. Abinda ake nufi da wucewar musulmai shine ƙetarewa ta saman wutar jahannama ta kan siraɗi, ta kan gada, amma ba shiga ba. Wa wurudul mushrikina ayyadkhuluha, amma su ko mushrikai shine su kutsa cikin ta su shiga. Wa qala Suddi, Suddi ya faɗa an Murra, daga Murratul Hamdani, an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, da Ubangiji ya ce kana hatman makana ala rabbika hatman maqdiya, ay qasman wajiban. Lalle wannan alkawari ce da alkawari ne da Allah yayi ya dora wa kansa.
Rantsuwa ce da Allah yayi ya wajabta wa kansa, ba wani ya wajabta masa ba. To shi kuma Allah baya saba alƙawari. Wa qala Mujahid, Mujahid ya ce hatman maqdiya, ya ce hatman ay qada'an, wannan kaddara ce Allah ya riga ya kaddara ta, kuma hukunci ne ya riga ya zartar cewa hakan sai ya faru. Thumma nunajji alladhina taqaw, sannan za mu tseratar da masu tsoron Allah, ma'ana mu tseratar da su daga fadawa cikin wutar jahannama. Ibn Kasir ya ce ai idza marra al khalaiq kulluhum ala an-nar, idan halittu suka zo ketarewa baki ɗayan su ta kan wuta, wa saqata fiha man saqata min al-kuffari, wanda suka kafirce da yawa za su fada ko duka, wa usatu dhawil ma'asi bi jismihim bi hasabihim, to sannan masu sako cikin muminai kowa gwargwadon sabansa haka zai tsirmiya wutar jahannama. To bayan haka ne najjallahu ta'ala almu'minina almuttaqina minha, sai kuma Allah ya tseratar da muminai masu tsoron Allah daga wuta bi hasabi a'malihim, su ma gwargwadon ayyukansu. Fajawazuhum ala sirati wa sur'atihim bi qadri a'malihim allati kanat fi dunya. Al-ayatul qur'aniyya ko al-ayatul tanziliyya, idan aka karanta musu ayoyinmu na Qur'ani ko ayoyinmu da muka saukar dan a karantar da bayi, domin ayoyi iri biyu ne, akwai ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha muridun. Da yawa akwai ayoyi a sama da ƙasa, amma mutane suna wucewa ta wajen su ba sa lura da su. A wata ayar ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Wa yafi kyawun gida, wa yafi kyawun wajen hira? Domin su 'yan duniya kafirai kenan, su suna ganin idan mutum ya fika kuɗi to ya fika imani. Su suna kiyasta rayuwar duniya ne da rayuwar lahira. Idan Allah ya fifita mutum a kanka a duniya, to a lahira ma a wajen Allah ya fika. Su ne 'yan capitalism, capitalist. Da haka sai su ke gaya wa mumine su ce, yo idan kun ce kaza kaza kaza, ku ne bayan Allah, ku ne masu imani, to inda gaske ne ku ne masu imanin, Allah ya ba ku kuɗi mana sama da namu. In ku ne masu imanin, Allah ya ɗaukaka darajar kuma a duniya sama da tamu. An gane ko? To wannan shine kalubalen da suke yi wa mu'minai, wanda Allah zai ba da amsa a gaba. To game da faɗin Allah madaukakin sarki, qala allazina kafaru lil ladina amanu ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nabiyya. A wata ayar Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkar. Idan ana karanta musu ayoyin mu sai kaga sun turbune fuska, su ce kaza. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. A wani waje sai su ce ayoyin tatsuniyoyin mutanen farko ne, ma'ana wannan maganganun ba gaskiya ba ne, sun fi kama da tatsuniya, wal iyazu billah. Al-imam Ibn Kasir ya ce faɗin su da suka ce ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiyya, ya ce kalmar maqaman ay ahsanu manazila wa arfa'u dura wa ahsanu nadiyya da suke nufi, inji Ibn Kathir. Fa kaifa nakunu wa nahnu bi hadhihi al-masaba ala batil? Ta yaya za a ce muna da kuɗi, muna da isa, muna da connection, amma kuma a ce wai ku ne ba akan daidai ba? Wa ulaika alladhina hum mukhtafuna mustatiruna fi dari Arqam ibn Abi al-Arqam wa nahwiha min ad-duri ala al-haqi. Kuma sai su ce wa'ancan sahabban da ko damar su fito gari ba su da ita, domin a lokacin ana ɓoye a gidan Arqam ibn Abi al-Arqam. Wa'ancan da suke ɓoye a gidan Arqam ibn Abi al-Arqam saboda suna tsoro, ba su da kowa, ba su tanadi komai ba, a ce wai su suka fi mu daidai, su suka fi mu gaskiya. To shine Ibn Kasir ya ce wannan aya ta yi kama da faɗin Allah madaukakin sarki, wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Yau da dama zaka ji kafirai suna cewa da mu'minai, yayin da addinin Muhammadu gaskiya ne, da ba za ku riga mu shigarsa ba. Saboda su a wajensu yadda suka san kulla-kullar duniya da inda ake samun kuɗi da inda ake samun alfarma, to suna ganin wannan zai sa abin lahira ma inda a ce na gaske ne ko daidai ne, to za su bi kowa hango shi. Domin yanzu ka kwatanta rayuwa ka gani, talaka sai ka ga wani business ɗin an ji a addini. Manzo Allah ya ce rubba kasiyatin fid dunya ariyatin fil akhirah. Yaso da dama zaka ga wata tana cikin sutura a duniya, amma an je lahira tsirara za ta tashi. Yaso da dama zaka samu wayayye a duniya, amma a addini ba gidaje ne, bai san komai ba. Yayi digiri, yayi digirgir, har ya zama profesa a manya-manyan jami'o'in duniya, Amma ka ce zauna ka karanta mun Fatiha, ba zai iya ba. Shikenan wayewarka a duniya daban da kuma wayewarka a addini. Kuma wayewa, tabbatacciyar wayewa, shine wayewar da aka haɗa ta da ta addini. Ka zama wayayye a duniyarka, ka zama wayayye a lahirarka. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Ba da lada.
Ibn Kasir ya ce haka nan mutanen Annabi Nuhu suka ce anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, ya ma za a yi mu bi ka bayan wanda suke tare da kai makaskanta ne? Mana inda ma wasu manyan mutane ne a tare da kai, to mu ma sai mu bi ka. To haka nan Allah ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alamu bishakirin. Wa kadhalika, saboda haka ne ma, fatanna ba'dahum bi ba'd, muka jarabci shashin su da shashi, li yaqulu, dan su kafire suke cewa a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, wai yanzu waɗannan ne Allah ya fifita su akan mu? Ma'ana su ne wa muminai izgili kenan. Kalle su, wai su ne nan Allah ya fi so ba mu ba. Sai Allah ya ce alaysa Allahu bi a'lama bishakirin, ba su san Allah ya fi su sanin bayi masu godiya gare shi ba, wanda suka fi cancantar zaɓi da fifiko da falala a wajensa? Amsa shine haka. An gane ko? Shine Ibn Kasir ya ce wali haza qala raddan ala shubhatihim, saboda haka ne sai Allah ya faɗa yana mai mai da martani akan wannan shubhata su, sai ya ce wa kam ahlakna.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Allah ya ce wa kam ahlakna, nawa nawa muka halakar, qablahum, kafin su, min qarnin, na daga alƙaryatu. Kam ɗin nan bi ma'ana littaksir, ai mun halakar da yawan alƙaryatu kafin su mutanen Makka masu faɗar irin wannan magana ga talakawan muminai. Kuma waɗanda muka halakar ɗin, Ubangiji ya ce hum ahsanu asasan, sun fi su kyawun tarkacen kayan duniya. Kalmar asas, tarkacen kayan duniya na rayuwa, kamar kayan gida, kayan ofis, kayan kicin, duk kayan da ɗan adam yake tunƙaho da su wajen rayuwa. Kujeru ne na sitting room, set ɗin gado ne, a'a kaya ne na aiki irin wanda ake sawa a kicin, ko kaya ne na ban ɗaki irin wanda ake buƙata da su. Irin waɗannan kayan na alfahari na garari, al'ummomin da suka gabace mu sun fi mu irinsu. Nasu ya fi namu kyau, ya fi namu quality. Yanzu ne kake ganin kamar wani duniya ta ci gaba, ana wasu kaya kaza kaza kaza. Na da sun fi na yanzu inganci da quality da komai da kyan design ɗin ma. To shine Allah yake nuna musu cewa idan kun ce mallakar tarkacen duniya shi yake nuna kai wani ne a wajen Allah, shi yake nuna kai mutumin ƙwarai ne, to ai mun halakar da wanda suka fi ku mallakar tarkacen duniya, nasu ya ɗari naku. Kyan nasu bai sa sun zama na Allah ba, domin ba wannan ne abin da Allah yake dubawa ba. Imani shi Allah yake kallo, ba tarkacen abin duniya da ka tara ba. Da haka hum ahsanu asasan, sun fi su kyawun tarkacen kayan alatu na rayuwa, na gida da na ofis da na kicin da na banɗaki. Wari'iyan, kuma sun fi su kyan gani a ido. Idan ka gansu za su fi ƙayatar da kai. Ko yanzu ka ɗauko tsofaffin hotunan mutanen da, za ka ga sun fi mu kyan gani. ولقد مكناهم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة. Ubangiji ce mun ba su abin da ba ku ba, mun ba su kyan gani, mun ba su kyan ji, mun ba su zuciya mai kyau sama da taku. Shi yasa cututtuka ma akwai wanda su ba su san su ba, ba sa yi. Abinciccika akwai wanda sun fi mu mora, su suka ci abu pure natural. Amma mu yanzu duk abu ya koma artificial, komai sai na gwangwani, komai sai na kwali, amma su can sun ci komai natural. Shine Allah ya ce sun fi kuma kyan gani. Ko kallon su kai zaka ga murɗewar jikinsu ba irin tamu bace ta yanzu. Gashin su yadda yake yalolo a kansu ba irin namu ba ne na yanzu. To wannan shine. Da haka Ubangiji ya ce hum ahsanu asasan wa ri'ya. Ibn Kasir ya ce wal asasu al mata'u, abin da ake nufi da asas shine al mata, tarkacen kayan rayuwa. War ri'yu, abin da ake nufi da ri'iyan shine al manzaru, gani na ido. An gane ko? Da haka hum ahsanu asasan wa ri'ya. Al-imam Ibn Kasir ya ce qala al-Awfi, Awfi ya ce haka daidai da faɗin Allah ne game da mutanen Fir'auna, kam taraku.
Maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Sai Allah ya ce qul man kana fi dhalalati.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Allah ya ce to bayan hujjoji sun gabata, in ba su yadda ba, ba su yi imani ba, to gara bagaddama. Kulka ce da su man kana fi dalalati, duk wanda yake cikin bata tsakanin mu da ku, falyamdud lahu rahmanu madda, to Allah ya dada danna shi a cikin batar tasa. Wannan shine abin da ake kira da mubahala, tofin alatsi ne. Idan kuka yi jayayya da mutum, ka kawo hujja ya kawo hujja, aka kasa tantancewa, to a ƙarshe sai a tsinene ne. To alatsi ne wa mai ƙarya. Duk da mu a Hausa sai a ce alatsi na uwan mai ƙarya, a alatsi ne wa mai ƙarya, ita uwan mai ƙarya ina ruwanta? Ai wala taziru waziratun wizra ukhra. Ubangiji subhanahu wataala yayi irin wannan da dukkan dangogin kafirai a cikin Qur'ani, yace annabi kai tsinene ne da su. An yi da Yahudawa, an yi da Nasara, nan kuma ana yi da maguzawan Makka, kafiran Qurayshawa. Su Yahudawa can Allah ya faɗa a cikin suratul Juma'a: qul ya ayyuhal ladina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. A suratul Baqara yace wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wama huwa bimuzahzihi min al'azabi ay yu'ammar wallahu basirun bima ya'malu. Ma'ana Yahudawa in sun isa su ne akan daidai, to su ce Allah kashe mu yanzu, ko duk wanda yake makaryaci Allah ka kashe shi. Manzo Allah ya ce wallahi da sun faɗa haka da yau babu wani ba Yahudi a doron ƙasa, duk sai sun mutu. Abdullahi dan Abbas zai ce da yawun bakin su Allah zai sa ya rinka shaƙe su suna mutuwa. Wannan kaga game da Yahudawa kenan. Nasara kuma a cikin ayat suratu Ali Imran, Ubangiji ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin. Idan sun yi jayayya da kai bayan abin da ka zo musu da shi na gaskiya da ilimi, to ka ce ku kira ƴaƴanku mu kira ƴaƴanmu, ku kira matanku mu kira matanmu, mu zo da kanmu ku zo da kanku, mu tare a fili guda mai tofin alatsi ne, mu ce Allah ya tsine wa makaryaci tsakanin mu da ku. Manzo Allah ya ce wallahi da sun yadda sun yi haka, da in suka koma gidajensu za su tarar duk iyalansu sun mutu, duk dukiyarsu ta ƙone. To nan kuma gashi ana yi da maguzawan Makka, mushrikan Larabawa. Kul man kana fi dalalati, kace duk wanda yake cikin bata tsakanin mu da ku, falyamdud lahu rahmanu madda, Allah ya kara masa wata bata, ma'ana Allah ya kashe shi akan batar tasa. Ibn Kasir yace wa hadhihi ayatu wa hadhihi mubahalatu lil mushrikina, wannan tofin alatsi ne ga mushrikai, alladhina yas'umuna annahum ala hudan, wanda suke riya cewa wai su suna kan shari'a, fi ma hum fihi, game da abin da suke akai da sunan addini. Sai ce kama zakar ta'ala mubahalatul Yahudi, kamar yadda Allah ya yi irin wannan tofin alatsinan ga Yahudawa, sai ya kawo abubuwan da muka karanta a baya na ayoyi. Yace wa kama zakara ta'ala mubahalatan ma'al nasara fi surat Ali Imran, su ma nasara an yi da su tasu a cikin surat Ali Imran. Ubangiji yace hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har lokacin da za su ga abin da ake musu alkawari, shine alamomin tashin alkiyama ko kuma zuwan mala'ikan mutuwa ga ɗaiɗaikunsu. Immal azaba, su tabbatar da lallai za su shiga azaba, wa imma sa'a, ko kuma su tabbatar alkiyama za ta tashi. Gashi abin da ake gaya musu suna ganin ba daidai ba gaskiya bane ya cin musu. Ubangiji ya ce fa sayalamuna, a lokacin ne za su sani man huwa sharrun makanan, wane ne yake kan mummunan matsayi, wa adhafu jundan, kuma wane ne wanda yake ya kama abu mara tabbas, yake da rauni ta fuskar rinduna ko ta fuskar hujja. Ma'ana a yanzu duk abin da zaka gaya musu ba za su yarda ba, amma lokaci ɗayan biyu ne zai zo za su yarda, sai dai kuma yardar ba za ta yi musu amfani ba. Duk mutumin da aka ce da shi ya bi gaskiya ya ƙi, to idan mutuwarsa ta zo sai ya yi da na sani, to amma da na sanin ba zai masa amfani ba. Duk mutumin da aka yi masa wa'azi ya ƙi ji, to ko da mutuwarsa ba ta yi ba, Idan lokacin tashin alkiyama ya zo, in yana cikin wanda sai a ƙarshen duniya za su mutu, to a lokacin sai ya yi nadamar ina ma dai ya yi amfani da wa'azin da aka yi masa, to amma kuma sai dai nadamar a lokacin ba za ta yi masa amfani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Amin.
Ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Saboda lokaci za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu ala da wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai dai kamar yadda aka sani, bisa ga ɗabi'a, gobe ba ma karatu ko ranar Juma'a ba a tafsiri na iyaye mata, da haka sai dai daga ranar Asabar za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am.
اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت.
آمين. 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 آمين.
لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من كل ذنب وخطيئة ونتوب إليك.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.